Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dafa Jibril ɗin ya ce mai ya kamata mu gaggauta zuwa don Baba ya samu wannan tsohon ya mai bayani, don ya daina wani shirin kawo wa Maryam kayan ɗaki. Mr. Emmanuel yana tsaye bakin ƙofar gidan shi riƙe yake da wani ƙarfe da aka tokara a tsakiyar gida. Motar Yusuf ce da ta shigo gidan ya bi da kallo har zuwa inda ya faka ta. Shi ma Yusuf ya ji daɗin ganin mahaifin nashi a tsaye, alamar ya ji sauƙi kenan. Boot ya buɗe, masu aikin gidan ne suka zo da sauri suka fara fito da robobin da Yusuf ya zo da shi. Cikin gida suka shiga da shi, sai dai tsohon yana tsaye a ƙofa yana kallon su. Bayan shigar su ciki sun zauna, sai ga Samuel da Esther, ƙanwar Yusuf, sun fito. A cikin yare suka fara tambayar shi suka yi da yare me ya kawo masa haka. Esther ce ta buɗe robobin, ganin abin da ke ciki ya sa ta fito da ido waje. Mr. Emma ke tambayar ɗan nashi kayan meye wannan haka. Ba wani tsoro ko jin ɗari-ɗari Yusuf ya ce wa mahaifin nashi, wanda duk ya tsire shi da ido, cewa kayan aurena ne na kawo muku don ku sa mana albarka a kai. Kafin ya ƙarasa zancen shi ya ji muryar mahaifin nashi cikin masifa ya ce, "God forbid bad things. Joseph, are you out of your mind?" Sai da sauran yaran suka ɗan kaɗu saboda action ɗin mahaifin nasu irin yadda ya yi. Yusuf wanda dama ya san cewa za a rina, don haka ko gezo bai yi ba. Sai kallon mahaifin nashi yake yi da addu'ar shi a bakin shi. Maimakon faɗin da Emma ɗin ya yi niyyar yi wa yaron nashi, sai kawai ɗaga mai hannu yana cewa, "Pack your things and go, please. I don't want to see it here." Esther wacce ke tsaye daga ƙofa cikin wasu ‘yan ƙananun kaya ta ce, "No, no Papa, we want to test it. It's our brother wedding pop." Kallon mamaki mahaifin nasu ke wa Esther ɗin, wacce har ta kai ta fara ɗaukar gugguru guda tana ƙoƙarin kaiwa ga bakinta. Cikin wani irin daka tsawa uban yi wa Esther magana har sai da ta ɗan kaɗu. Cikin ɗan turo baki ta ce mai, "I want eat I want eat who." Ta ɗauka ta kai bakinta inda shi ma Yusuf ɗin ya ɗan gutsura ya kai bakin shi. Samuel wanda ke gefe shi ma ya jawo nashi robar a gaban uban. Suke ta cin abinsu suna hira hankali kwance. Yusuf ya umarci ƙanwarshi da ta samma 'yan aikinsu don su ma su shaida. Mr. Emma wanda ke zaune murtuk da fuska, ya riƙe sandar shi ta sarautarsu na Igbo. Ya ce wa Yusuf ya san da cewa zai auri 'yar ƙabilar Igbo nan ba da daɗewa ba. Murmushi Yusuf ya ce in dai musulma ce me zai hana ya aure ta, amma idan ba musulma ba ce ba zai yi ba. Duk mamaki maganar shi ta ba su, ta ya zai ce zai ƙara aure bayan ya yi aure soon. Amma rashin sani ya sa su ɗaukar cewa ƙila don ɗan uwan nasu yana musulmi ne. Ya ɗan ɗauki lokaci kaɗan ya bar gidan inda ya wuce ya kai wa Abdulsamad nashi tare da Na'imat wacce ke fama da lalurar ciki a lokacin kamar za ta mutu. Daga gidan ya wuce gidan Anty Dije wacce kusan tun jiya bai je ba. In ko ba wannan dalilin ba, ya za a yi har ya kwana bai zo gidan na antin shi ba. A ƙofar shiga gidan ya ɗan tsaya sai da ya yi gyaran murya tun daga nesa. Sannan ya kwaɗa sallama kamar wani baƙo. Jin muryar shi yana sallama a ƙofar gida yau mamaki ya kama Anty Dije, wacce ke zaune tare da Uwale suna zance a kan auren. Da sauri Anty ta miƙe cikin mamaki ta leƙa har ƙofar inda yake tsaye. Bakin shi yana rawa ya ce, "Anty, ina wuni? Ya gida da yara?" "Ikon Allah," in ji Anty Dije ɗin. Cikin mamaki ta ce, "Yusuf, yau kuma a waje za mu gaisa haka da kai?" Murmushi ya yi ya ɗan sosa kai, na ɗauka ko akwai mutane a cikin gidan. Cikin girmamawa ya ɗan rusuna ƙasa ya ce, "Ina wuni anty, ya gajiyar jama'a?" Wannan karon ba ta tsaya ba, juyawa ta zuwa cikin gida ta ce, "Alhamdulillah, shigo don Allah. Ba kowa, Uwale ce sai yaranka." Wannan ranar abin da Yusuf ya mata ya ba ta mamaki don koma mata ya yi tamkar wani baƙo a gidan. Sun kusa kai wani lokaci a zaune Anty Dije da Uwale suna ƙara ba shi magana. Ya miƙe cikin jin nauyi yana musu sallama da niyyar wucewa. Ita ma Anty miƙewa ta yi a lokacin tana cewa, "Yusuf, me yasa ka hana Baba ya kai wa Maryam ɗin kayan ɗaki?" Bakin shi yana rawa ba da amsa ya ce, "Anty, ai ko ba ni Maryam ta aura ba zan iya yi mata komai da ya dace.
Don Allah Baba ya yi haƙuri please, ba wai na raina ba ne. Duka duka kwana nawa za mu yi a garin, kin ga kenan kayan ya zama ɓarnar kuɗi. Anty ta yi murmushi ta gyaɗa kai alamar haka ne. Har zai fita sai kuma ya ɗan ja ya tsaya ya ce, "Anty, don Allah ki ba wa Baba haƙuri a kan zancen lefen Maryam ɗin. Sai na koma Abuja sannan za a haɗa mata komai kamar yadda ya dace." Yusuf. In ji Anty Maryam ta ce, "Wannan zancen ai yanzu ba namu ba ne. Naka ne kai da matarka don ita ke da abinta. Yadda duk kuka yi a tsakaninku ya wadatar da mu, don haka mu nan babu ruwanmu." Godiya ya mata ya mata sallama a kan zai tafi. Hanyar shi ta komawa gida ne ya tsaya ya siyo musu fruit kala-kala. Gidan ya yi shiru kamar babu kowa a ciki. Ba ka jin komai a lokacin sai ƙarar na'urorin da ke falon. Sallama ya yi tun daga bakin ƙofar ya ɗan tsaya kamar wanda ke jiran iso. Daga ƙofar falon ya cire takalmin shi inda ya ɗan tsaya daga shi sai socks a ƙafar. Sai faman baza ido yake yi ko zai ga Maryam a falon. Sai dai Maryam ɗin ba ta falon a lokacin. Son ganin Maryam ɗin yake yi a lokacin. Fararen idanun Maryam ɗin yake son yin arba da su. Safiya ce ta fito daga cikin kicin ɗin ɗauke da wani ɗan roba a hannunta. Sannu da zuwa ta mai gami da karɓar ledar da ya shigo da shi a gidan. A hannun shi sai da ta ajiye ledar sannan ta ɗan yi wa Maryam ɗin flashing a waya. Maryam ɗin ta fito sanye cikin wani doguwar riga na shadda dark pink. Ta sa wani mayafi mai fari shara-shara a saman rigar nata. Fuskarta ya sha gyara kamar wacce za ta gurin biki a lokacin. Takalmin ƙafarta heel shoes fari ne mai salsal da shi. Ta sa wani abin hannu fari mai farin sarƙa a wuyanta. Maryam ta yi kyau sosai da wannan kwalliyar. A hankali take takowa daga corridor ɗin zuwa inda yake. Har ta iso gaban Yusuf bai iya magana ba sai ajiyar zuciya da yake ta faman saki a hankali. Gefen kujerar da yake zaune Maryam ɗin ta ɗan zauna gami da yi masa sannu da zuwa. Shaƙar ƙamshin Maryam ɗin ya yi nan take ya ji wani irin natsuwa da bai taɓa ji ba ya zo mai. Safiya wacce ke gidan a lokacin ita ce ta ja wa Yusuf birki a kan irin yadda yake jin Maryam ɗin a lokacin. Safiya ce ta fito daga cikin uwarɗakin saƙale da jakarta, ta sa hijab ɗinta. Maryam cikin muryar nan nata mai kama da ta rowa ta ce wa Safiya ɗin, "Ke kuma ina za ki kuma?" Safiya wacce ke ta ƙoƙarin gyara hijabinta ta ce, "Au, so kike dama in kwana a nan? Ina gyara miki ko'ina yadda ya kamata, to me kuma zan tsaya jira a gidan?" Haba Yusuf, haba. Yusuf wanda wani irin farin ciki ya ziyarci zuciyarsa a lokacin kamar wanda aka ba wa sabon rai a ranar sai cewa ya yi, "Safiya za ki koma kenan tun yanzu? Bari in sa direba ya zo ya kai ki ko?" Safiya ta ce, "Ai da ka bar shi kawai zan hau mashin." Maryam wacce ta san kwanan zancen hawa mashin ɗin ta ce, "No, no, bari kawai ya zo ya kai ki. Dama wannan zuwan na zo da security da yawa." Bai fi minti 2 ba sai ga wani yana sallama a waje. Haka Maryam na ji tana gani Safiya ta wuce ta bar ta sunan za ta dawo gobe. Yusuf wanda yana ganin tafiyar Safiya ɗin sai ya yi tsaye yana kallon Maryam wacce ke zaune tana wasa da yatsun hannunta ta haɗe hannayenta wani cikin wani a lokacin. Kunyar Yusuf ya hana ta motsawa daga inda take zaune. Ba ta yi aune ba sai ganin Yusuf ɗin ta yi kusa da ita zaune. Wani irin shu'umin murmushi yake sakar mata cikin wata irin murya ya ce, "Maryam tawa, zo mu shiga daga ciki ko?" Jikin Maryam ɗin ne ya sanyi ji ta duk wani irin kasala ya lulluɓe ta. Tunanin abin da ya faru a tsakaninsu daren jiya ya faɗo mata a rai. A hankali ta ɗan lumshe idonta zuciyarta ya shiga rawa. Tunani ya zo mata wai yau ita Maryam ce tare da Yusuf a matsayin mijinta. Muryar Yusuf ɗin ta ji yana cewa, "Wai har yanzu Maryam ba za ki daina wannan damuwar ba? Ki saki ranki da ni Maryam, ki daina wahalar min da zuciyarki haka nan." Hannu ya miƙa mata alamar ta zo gare shi. Maryam wacce a yanzu ba ta da zaɓi sai hakan. Ta ɗan miƙe a hankali zuwa gare shi. A hankali ta tako zuwa gare shi inda ya riƙo hannunta ya kama ta zuwa jikin shi. Rungume ta yi tsam yana mai sauke numfashi guda-guda. Sai kuma ya ɗan ɗago ta yana kallon ta duk yadda ya so su haɗa ido da shi Maryam ta kasa. Wani irin kallo yake mata shi dai a duniya kallon Maryam baya isar shi. Komai nata sha'awa yake ba shi. Tun tana ƙaramarta daban yake kallon Maryam ɗin da sauran mata. Kwanansu 2 a Kontagora, 'yan uwa da abokan arziki suna zuwa taya su murnar aure.
Inda wasu ke cin su tare rashin faɗa musu da ba a yi ba, sai dai kawai su ji labari. Kafin wani lokaci har labari ya karaɗe gari, mutane na cewa wai don kwaɗayi mahaifin Maryam ya ɗaura wa ɗiyarshi aure da ɗan Ibo tubabbe. Wasu ma suke yi cewa da ɗan arne ya yi wa ‘yarshi aure don kwaɗayin duniya. Wannan irin maganar ya kai har zuwa ƙauyen da mahaifiyar Maryam ɗin ke aure. A gidan biki wasu mata ke hirar cewa yanzu ai duniya ta lalace. A ce mutum ɗan musulmai jikan musulmai don kwaɗayi ya ɗauki ‘yarshi ya ba wa ɗan kafirai saboda kwaɗayin duniya. A je a haifa wa mutum jikokin arna su zo daga ƙarshe su addabi mutane da kafirci. Mahaifiyar Maryam wacce ke zaune tana sauraron su, ranta ya ɓaci a lokacin, amma sai ta daure tamkar bata san da su mutanen suke ba. Kishiyarta ce ma ta bata amsa da cewa ai musulmi duk musulmi ne, shi ma Bahaushe ai yare ne don ba Balarabe ba ne ai ko, saboda ai Larabawa su ne tushen musulunci amma ba sa ƙyamar auren musulmi ɗan uwansu kowane irin yare ne shi. Bayan sun dawo gida ne abin ya dame ta, don haka ta faɗa wa maigidanta duk yadda suka yi da mutanen. Wayar shi ta ara ya kira mata Maryam ɗin wacce a lokacin tana zaune tana gyaran fruit. Ganin lambar mijin mahaifiyarta ne ya sa ta saurin ɗaukar wayar. Cikin ladabi ta gaishe shi, ya tambayi lafiyarta tare da ɗan mata nasiha a kan zaman aure. Ya miƙa wa mahaifiyar nata inda ta ɗauki wayar tana cewa, ‘yar baba, yaya kuke, ya jama'arku da sauran mutanen? Ya mai gidan naki yake? Maryam ɗin tana amsa mata da faɗin lafiya ƙalau yake. ‘Yar baba, ki wa Allah ki bi mijinki sau da ƙafa, yi na yi bari na bari. Kada ki bari komai ya fito daga gare ki. Duk halin da kike gani ki yi haƙuri ki ƙoƙarta ki magance matsalar. Maryam wacce tun tana cewa to har ta kasa magana sai hawaye da ke fitowa daga idonta. Nasiha sosai mahaifiyar nata ta yi mata tare da ja mata kunne akan maganganun mutane. Da bayan hannunta take share hawayen da ke gangaro mata a fuska. Daga baya inda ta ji an rungumo ta, duk da ta san ko waye hakan bai hana ta ɗan firgita ba. Wayar ya karɓa daga hannunta ya gaisa da Inna ɗin ya mata godiya, inda yake shaida mata cewa za su shigo gurinta kafin su wuce. Maman ta daure ta ce mai kada su shigo yanzu, ya bari sai wani karon saboda yanzu ba a daɗe da auren ba. Ya mata sallama inda take mai godiya da fatan alheri da gamawa lafiya da duniya. A hankali ya juyo da fuskarsa zuwa gare ta, suna fuskantar junansu. Kamar wanda ke raɗa yake magana, ba na son kina ɓata wannan kyakkyawar fuskar naki da hawaye. Ki daina fitar da su haka please. Ya ɗan ƙara ɗago da kanta ya kalle ta ya ce, Maryam, ina fatan mu yi rayuwa da insha Allahu ba rabuwa a cikinta. So kada zancen mutane ko wasu ‘yan uwanki ya tayar maki da hankali. Hannuwan nashi ya sa yana mai goge mata fuska a hankali. Wani irin sha'awar ta ke fusgar shi a lokacin. Da haka a take idon shi ya canza kala saboda wani irin mugun feeling mai sa kasala ke fusgar shi. Kamar mai raɗa ya ce mata, baki ce min komai ba Maryam. Maryam ɗin cikin wani irin murya wanda ke nuna karayar zuciya saboda tsoron ganin yadda idon Yusuf ɗin ya sauya a lokaci guda ta ce, insha Allahu fata na kenan. Fatan ki me Maryam? Yana mai ƙara matso ta a jikin shi. Ta ce a hankali, insha Allahu na ce ba rabuwa ni da kai. Matse ta yi sosai a jikin shi kamar za a ƙwace mai ita. Idon shi ya lumshe yana sakin ajiyar zuciya saboda ko ba komai maganar ta yi mishi daɗi a rai. Sai ya ɗan kallo ta yana mai ɗaga kanshi sama ya ce, godiya ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Maryam, har kullum zan ci gaba da gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala a kan baiwar da ya min na mallakar mace kamar ki kamila wacce ta san menene Allah da manzonsa suka ce. Kiran sallar magariba da aka fara yi shi ya dakatar da shi inda ya ɗan janye ta kaɗan daga jikin shi yana mai lumshe ido. Bayan shi Maryam ta bi da kallo bayan fitar shi daga kicin ɗin tana mai ajiyar zuciya a fili. Wannan ne karo na farko tun bayan ɗaura aurensu ta ji wani abu game da Yusuf ɗin. Zaman kwana biyun da suka yi a gida guda ya sa har ta ɗan fahimci ko waye Yusuf ɗin. Shi mutum ne mai sauƙin kai ga ƙoƙarin ba na tare da shi haƙƙin shi. Duk da dai sabon aure suka yi amma ta ɗan fahimci ‘yan abubuwa a dangane da shi ɗin. Ita ma gudun kada ta makara ta miƙe ta faɗa ɗaki.
Har ta idar da sallah ta zauna tana lazumi a gurin tare da yin tasbihi. Bata bar gurin ba har Yusuf ɗin ya shigo yana ɗauke da basket ɗin abinci da aka kawo daga gidan Anty Dije. Maryam ɗin ce ta miƙe tare da bin shawarar Safiyarta. Saman dining take ta taka kulolin inda ta yi mai bismillah cikin jin kunya da nauyi. Ba wani abinci suka ci ba sosai, sun dai ɗan taɓa kaɗan. Wayar shi ta yi ƙara inda ta fahimci cewa da ma'aikatarsu ne yake waya. Miƙewar Maryam ɗin ta yi tsam ta fara kwashe kayan da suka ci abincin zuwa kicin. Wanka ta faɗa inda ta ɗan ɓata lokaci gurin gyara jikinta cikin bathroom ɗin. Tana zaune tana shafa mai da turare. Don gyara jikin irin na mata, ta ji motsin shigowar Yusuf ɗin. Bai wani ɓata lokaci ba shi ma wankan ya shiga don kamar har ya fi Maryam ɗin ma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.